Siyasar jihar Rivers ya sake ɗaukar zafi bayan majalisar dokokin jihar ta sake ƙaddamar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta bayyana wasu buƙatun arewa ga masu neman takarar shugabancin ƙasar zaɓen 2027. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuma, za ku ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi Allah wade da kuma bayyana goyon bayan da manyan jami'an Amurka ke nunawa ga zanga-zangar da ke faruwa a ƙasarta a matsayin tsoma baki da kuma yaudara. In mun dawo za ku cikakkun labaran, ku dakace mu. Barkamu da dawowa, ga kuma cikakkun labaran PMB Talabijin Abuja, mai karantawa Ibrahim Shaibu. Rikicin siyasar jihar Rivers ya sake ɗaukar zafi bayan majalisar dokokin jihar ta sake ƙaddamar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu. An bijiro da maganar tsige gwamnan ne a zaman majalisar yau Alhamis 8 ga watan Janairu 2026. Shugaban masu rinjaye na majalisar Major Jack ne ya karanta takardar neman majalisar ta ƙaddamar da shirin tsige gwamnan bisa zarginsa da aikata manyan laifuka da ya ce sun saba wa doka. Ya ce sun yi la'akari da sashe na 188 ne na kundin tsarin mulkin Najeriya wajen tattarawa da tantance laifukan da suka ganin gwamnan yayi, waɗanda kuma suke ganin sun saba ma doka. Daga cikin laifukan da suke zargin gwamnan da shi aikatawa a wani ta zargin gwamnan da aikatawa, mataimakin shugaban masu rinjaye a na majalisar Linda Stewart ita ta gabatar da takardar ƙorafe-ƙorafe kan mataimakiyar gwamnan jihar, wato Farfesa Ngozi Odu. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta bayyana wasu bukatun arewa ga masu neman takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen 2027. ACF mai fafutukar ƙarin maradan a yankin arewa ta ce ba za ta fito fili na nuna goyon bayan wani ɗan takara shugaban ƙasa ɗaya ba a zaɓen 2027, kamar yadda Farfesa Tukur Muhammadu Baba, sakataren yaɗa labaran ƙungiyar, ya shaida wa manema labarai. Sai dai ya ce za su bi ƙudurin 'yan takarar da manufofinsu da kuma alƙawuran da suka yi wa jama'a. Ya ƙara da cewa nan da watanni masu zuwa ACF za ta gana da masu neman tsayawa takarar kujerar shugabancin ƙasar ɗaya bayan ɗaya don tantance manufofi da tanade-tanaden da kowanne sai wa yankin arewan idan ya ci zaɓe. Ya ce zaman da za su yi da 'yan takarar zai tantance shirin da za su yi wa arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Ya ƙara da cewa za su saka 'yan takarar a mizani don abu mai dace da arewa. Ƙalubalen tsaro dai na cikin manyan matsalolin da ke suka addabi yankin arewan Najeriya, bayan ga rashin ayyukan yi da talauci da yawa yankin katutu sakamakon durƙushewar masana'antu da lalacewar ilimi a yankin. Masana harkar lafiya sun yi ittifakin cewa ƙwayoyin halittun cutar kansa kan rarrabu su girma su kuma yada a sasantin jikin mutane, waɗanda muddin likitoci suka gano hanyoyin zai raina. Akwai dalilai da dama da masana suka bayyana cewa suna haifar da cututtuka kansa daban-daban a sassan jikin ɗan adam. Sai dai a har yanzu bincike na ci gaba da a faɗin duniya domin samun makamar yaƙi da cutar. Wasu abubuwa da masana kan yi gargaɗi cewa suna ƙara haɗarin kamuwa da cutar sun haɗa da shan taba sigari, cin abinci maras kyawu, har da ma rashin motsa jiki. Wannan ne yasa cibiyar bincike kan cututtukar ƙasa da magungunanta a Najeriya, NICRAT, ta yi gargaɗi game da ƙaruwar masu kamuwa da cutar a ƙasar. Shugaban sashen a Najeriya, Dr. Usman Muhammad Waziri, ya shaida yawan manema labarai cewa cutar ta cima jikin mutane, sai dai yanzu ne aka fi samun ilimi a kanta. Shugaban ya ƙara da cewa kansa tsohon ciwo ne wanda iliminsa ke yawaita a yanzu. Gwamnatin Najeriya ta fara tura alawus na wasannin gasar AFCON a asusun 'yan wasa masu horaswa na ƙungiyar ƙwallon kafa na Super Eagles. Hakan ya biyo bayan barazanar yajin aiki da 'yan wasan suka yi saboda rashin biyan su alawus na wasanni huɗu da suka samu nasara a kansu. Karamar ministan kuɗi Ms. Doris Uzoka Anite ta ce wa gwamnati ta bullo da wani tsari da zai magance sake samun jinkiri biyan kuɗaɗen nan gaba.
Kafin wannan matakin, 'yan wasan sun yi barazanar cewa ba za su fita atishawa ba, kuma ba za su je filin wasa inda za su kara da Algeria ba matakar ba a biya su alawus ɗinsu ba. Kamar ministan ta tabbatar da cewa an biya hakkokin 'yan wasan a wata sanarwa da ta wallafa a safiyar Alhamis ɗin yau. Ta ce gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar Babban Bankin Najeriya ta shawo kan matsalolin da suka janyo jinkiri wajen canjin kuɗaɗen waje domin tabbatar da cewa 'yan wasan sun samu hakkokinsu ba tare da jinkiri ba. Gwamnatin Zamfara ta nemi Shugaba Bola Tinubu ya sa baki a sako Salim Abubakar, wanda aka ce jami'an tsaro sun sace a Abuja. Mai magana da yawun gwamna Dauda Lawal ya yi ikirarin cewa daga ofishin Nuhu Ribadu ne aka tura jami'an tsaro suka sace Salim. Amnesty International ta bayyana kamun a matsayin haramtacce, sannan ta yi kira ga gwamnati da ta daina musguna wa 'yan adawa. A cikin sanarwar, gwamnatin Zamfara ta zargi dakarun tsaro na musamman daga ofishin mai bada shawara kan tsaro NSA da sace Salim Abubakar ba tare da wani sammacin kotu ba, in ji rahoton. Gwamnatin jihar ta yi zargin cewa ministan tsaro Bello Matawalle ne ya kitsa wannan kamun ta hanyar amfani da ofishin Nuhu Ribadu domin tsoratar da 'yan adawa. Rahoton ya bayyana cewa an kai Salim wani wuri da ba a sani ba, sannan daga baya aka sake samun bayanai cewa an sauya masa wurin da aka ajiye shi domin batar da sawu. Gwamnati ta nemi shugaban kasa da ya tsawatar akan Ribadu, tare da cewa idan har akwai wani laifi da ake zargin Salim ya aikata, to ya kamata a kai shi kotu maimakon batar da shi. Hukumar ICPC ta bayyana cewa ba za ta dakatar da bincike cin hanci da aka yi wa Ahmed Faruk ba, duk da janyewar ƙorafin Aliko Dangote, fitaccen ɗan kasuwa. Aliko Dangote ya janye koken da ya shigar, amma ICPC ta ce doka ta ba ta ikon ci gaba da binciken zargin da ya shafi almubazzaranci, cin hanci da kashe kuɗin gwamnati ba bisa ka'ida ba da sauran zarge-zargen da suka tada ƙura. Hukumar ta bayyana cewa za ta ci gaba da bincike tsohon shugaban hukumar NPDPR, kuma ta ce tana biyar zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake wa tsohon shugaban Ahmed Faruk duk da janyewar koken da Alhaji Dangote ya shigar. A cewar hukumar, ta tunatar da jama'a cewa Ahmed Faruk ya yi murabus daga shugabancin NMPDRA jim kaɗan bayan Dangote ya shigar da koke a gaban ICPC. Wata babbar kotun Abuja ta ba da umarni wurin gadi umarnin nan gadi ƙwace wasu kaddarori da ake zargin na Malam Abubakar Malami ne. Mai shari'a Emete Nwake ya ba da wa'adin kwanaki 14 ga duk wanda ke hujjar mallakar dukiyoyin kafin ƙwace kadarorin gabaki ɗaya. Wannan na zuwa ne bayan kotu ta belin Malami da sauran waɗanda ake tuhuma da sharuɗa masu tsauri. Mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin a ranar Talata yayin da yake yanke hukuncin kan wata buƙatar gaggawa da hukumar yin yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar. Babban lauyan hukumar EFCC Ekele Iheanacho ya gabatar da buƙatar da babbar kotun tarayya, kuma ya samu nasarar amincewa mai shari'a Emeka Nwite. Kofin umarnin kotun da aka samu a ranar Laraba ya nuna cewa ƙaddarorin da suka ƙunshi filaye da gine-gine da abin ya shafa suna Abuja, Kebbi, Kano da Kaduna. Wannan na zuwa ne bayan kotun ta amince da buƙatar belin Malami, ɗansa da kuma ɗaya daga cikin matansa, wanda EFCC ta gurfanar kan zarge-zargen sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Jam'iyyar APC ta ce ƙaruwar yawan gwamnonin jihohi a cikinta na ƙara wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙarfin takarar zaɓen 2027. Shugaban APC na Kwara ya bayyana cewa jam'iyyar yanzu tana da iko a kusan jihohi 30, abin da ya sauƙaƙa shirin sake zaɓen shugaban. An ƙaddamar da rajista da sabunta rajistar mambobin APC a Kwara a matsayin matakin farko na shirye-shiryen babban zaɓe mai zuwa. Fagbemi ya bayyana hakan ne a Ilorin yayin taron masu ruwa da tsaki da kuma ƙaddamar da rajistar intanet da sabunta rajistar mambobin jam'iyyar APC a jihar. A saƙon da gwamnatin Kwara ta wallafa a Facebook, ta ce wannan mataki na daga cikin dabarun jam'iyyar na ƙarfafa gwiwar mambobi da kuma tanadin nasara a gaba. A cewarsa, halin da jam'iyyar ke ciki a yanzu yana nuna ƙara APC na ƙara faɗinta a ƙasar, lamarin da ke nuna sauƙin tafiya a yankin neman zaɓe na shugaban ƙasa mai ci.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sake gargaɗin gwamnatin tarayya kan aiwatar da sababbin dokokin haraji, tana mai cewa hakan ƙara nauyi ne kan talakawan Najeriya. Shugaban NLC Joe Ajaero ya ce an tsara dokokin ba tare da tuntuɓar ma'aikata ba, duk da cewa su ne manyan masu biyan haraji a Najeriya. Tsofaffin shugabannin ƙwadago da manyan 'yan siyasa sun bayyana ra'ayoyi kan yadda ya dace a tunkari manufofin da ke ganin ba daidai ba ne. A cewar Ajaero, tsarin harajin da aka bullo da shi ya zo ne a lokacin da 'yan ƙasa ke fama da matsin tattalin arziki, lamarin da ya ƙara tada hankalin ma'aikata da ƙungiyoyin ƙwadago. Joe Ajaero ya bayyana cewa an tsara dokokin haraji ne ba tare da shigar da ra'ayoyin ma'aikata daga ɓangaren gwamnati ba da masu zaman kansu, duk da kasancewar manyan masu biyan haraji a ƙasa. Ya ce tun daga kwamitin shugaban ƙasa kan gyaran harajin har zuwa matakin majalisa, an yi watsi da ra'ayoyin ma'aikata gaba ɗaya, lamarin da ya haifar da dokoki da ke ƙara tsananin rayuwar talakawa. A cewarsa, duk haraji da ke shafar mutanen da ke rayuwa cikin tsananin talauci ba za a iya kiransa da adalci ko ci gaba ba, domin yana ƙara gibin da ke tsakanin masu hali da maras shi. Sojojin Najeriya sun daƙile harin 'yan fashi da makami a babban hanyar Abuja zuwa Kaduna ba tare da asarar ran matafiya ko sojin ba. Rundunar ta ceto matafiya tare da kuma wani daga cikin 'yan fashin bayan an yi gumurzu a lokacin da aka samu labarin harin. Tuni aka samu damar dawo da zaman lafiya a yankin bayan an kwashe matafiyan da 'yan fashin suka ritsa a hanya. Lamarin ya faru ne lokacin da sojojin ke kan sintiri na yau da kullum suka samu kiran gaggawa game da wani harin fashi da makami a yankin Nasarawan Doka. Sojojin sun gaggauta matsawa zuwa wurin ba tare da ɓata lokaci ba. An yi artabo tsakanin sojoji da 'yan fashi, inda sojoji suka kuma daƙile barazanar da matafiyan suka fuskanta. Wannan na cikin sanarwa da Laftanar Janar Shu'aibu Umar, makaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soja na Najeriya, sashe na ɗaya na Operation Fansan Yamma, ya sanya wa hannu. Da muka leƙa ƙasan waje kuma, ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi Allah wuri da kuma bayyana goyon bayan da manyan jami'an Amurka ke nunawa na zanga-zangar da ke faruwa a ƙasarta a kwanakin baya a matsayin tsoma baki da kuma yaudara. A cikin wata sanarwa da gwamnatin Iran ta fitar, ta ce matakan da Amurka ke ɗauka ba wai saboda tausayi ga mutanen Iran ba ne, sai dai domin sanya matsi da yin barazana da kuma katsalandan akan al'amuran cikin gida na Iran, domin tayar da tarzoma da tashin hankali da haifar da rashin tsaro a ƙasar. Iran ta ƙara da cewa abin da gwamnatin Amurka ke yi a yau ba kawai yaƙin tattalin arziki ba ne, har ma da na yaƙi da tunani da yaɗa labaran ƙarya da barazanar shigar da kai tsaye na soja da kuma ƙarfafa tashin hankali. A cikin kwanaki 12 da suka gabata ne manyan jami'an Amurka, cikin har da shugaba Donald Trump, suka yi kirari ga gwamnatin Iran da ta daina kashe masu zanga-zanga. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka kuma ta ce zanga-zangar na nuna fushin mutanen Iran kan rashin iya samar musu rayuwa mafi kyawu. Jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma kafin mai sallama ga maimaitawan kanunsu. Rikicin siyasar jihar Rivers ya sake ɗaukar zafi bayan majalisar dokokin jihar ta sake ƙaddamar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta bayyana wasu buƙatar arewa ga masu neman takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen 2027. Da kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, kun ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi Allah wade da kuma bayyana goyon bayan da manyan jami'an Amurka ke nunawa ga zanga-zangar ke faruwa a ƙasarta a matsayin tsoma baki da kuma yaudara. Ƙarshen labaran kenan, ni Ibrahim Sha'ibu nake ce muku mu kwana lafiya daga nan gidan talabijin na PNB Talabijin Abuja.